Warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan karon ma shi ya sa muka zo muku a wani bidiyo, sabon bidiyo, ko kuma in ce a wani sabon bidiyon. Waɗanda kuke gani shi ne kanumfari, wannan kuma ita ce madara, ko kuma a ce madara, ko kuma a ce idan ba a samu madara ba za a iya samun nono ko yoghurt. Wannan haɗi da kuke gani na kanumfari da madara ko kuma kanumfari da yoghurt yana da tarin muhimmanci, yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyan jiki. Akwai hanyoyi da dama da ake amfani da su, sannan kuma akwai matsaloli da dama na jiki wanda shi kanumfari da madara suke magancewa. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon shi ne za mu yi magana a kai, a sani, a ga, kuma a san yadda za a sarrafa su. Wannan malaman Musulunci sun kawo yadda kanumfari yake da tasiri sosai a jiki wajen gyara lafiyar jiki, wajen inganta lafiyar jiki. Haka madara ma malaman Musulunci sun kawo yadda ake amfani da ita. Kanumfari shi kaɗai ana iya amfani da shi a magance matsala, sannan madara ita kaɗai ana iya amfani da ita a magance matsala, kuma akan iya haɗa su da wasu abubuwa kamar kanumfari a kayan haɗin magunguna daban-daban akan iya zuba shi, to ba da ka ake zuba shi ba, akwai nashi amfanin da ake so ya yi a jiki. Sannan ita madara kamar kariya ce, in aka ce kariya, abin da akan iya amfani da shi domin a shigar da wani abu ciki, kamar za a baka magani a ce za ka iya sha da shayi, za ka iya sha da nono, za ka iya sha da kunu, za ka iya sha da koko. To tunda aka ce nono, to ana maganan ko madara za a iya amfani da ita ko ta gari ko kuma ta ruwa. To insha Allah wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalan rauni wajen biya wa iyali buƙata, musamman maza. Idan kana matsayinka na namiji ba ka iya biya wa matarka buƙata, ko kuma kina mace amma kina fama da ƙarancin ni'ima ko kuma ƙarancin sha'awa, to za ku iya amfani da wannan haɗin da za mu kawo. Amma dai ya kamata a sani cewa idan a matsayinku na ma'aurata, ya kamata a ce lokaci-lokaci kuna amfani da abubuwan da suke wanke dattin mara da abubuwan da suke wanke dattin ciki, saboda samun ƙarin lafiya da kuma ƙara kuzari ga maza da kuma ƙarin sha'awa da ni'ima ga mata. Domin kuwa idan mace ta rasa ni'ima a tare da ita, to lallai ta rasa wani babban abu a tare da ita, ko in ce ta rasa wani babban jigo na rayuwar auratayya. Shi ya sa akan ba da shawarwari da kuma magunguna da za a yi amfani da su, tunda na ga yanzu muna lokaci ne da ake ba da magungunan taimakon kai, magani da za a baka, wanda ya baka ya san yana magance matsala kaza, amma bai san me yasa yake ba da, bai san me yasa wannan magani yake magance matsalar ba, amma yana da kyakkyawan sanin cewa in an haɗa abu kaza da abu kaza zai magance kaza, amma bai san me yasa abu kaza ɗin ake haɗa shi da abu kaza ya magance kaza ba. Wannan sai kuma ƙwararrun masana su ne suke iya fito maka da har ɗabi'an abu, ɗabi'an kanumfari da yanda yake aiki a jiki, ɗabi'an madara da yanda take aiki a jiki. To amma to wannan ya sa muka ce to bara mu kawo wannan haɗi. Wannan haɗi malaman Musulunci sun kawo, yana da tasiri sosai. Abin da nake magana, ko in ce shawaran da nake so na ba ma'aurata, shi ne ya kamata duk lokaci zuwa lokaci a matsayinku na ma'aurata a riƙa amfani da maganin sanyi ko maganin wanke dattin mara. Abubuwan da suke wanke dattin mara ko matsalolin sanyi ko kuma wanke jiki ma gaba ɗaya ga su nan da dama, su irin su flasco, su citta, su turmeric, su ƙirfa ko kuma ƙurfa, cinnamon, duk ana amfani da su, suna wanke dattin ciki da dattin mara, su kankana kafin a ci abinci, duka akwai abubuwa daban-daban. Yawan shan ruwa, duka ana buƙatar mutum ya kasance yana aikata wannan. To insha Allah a wannan bidiyon dai, ma'aurata, ga wannan sirri naku ne. Za a samu kanumfari, idan aka samu kanumfari sai a daka shi ya yi gari, sai a samu madara. Za a iya samun madara, za a iya samun nono, za a iya samun yoghurt. Wannan haɗin ina ba da shi ne musamman waɗanda suke nesa. Misali, Ba ka da yanda za ka yi ka nemi magani ka sha, ko kuma ba ka da yanda za ka yi, ko kuma kana nesa da inda za a iya tura maka magani, kuma ba ka da damar da za ka iya biya har a tura maka maganin nan, to sai ka nemi kanumfari, sai ka nemi madara. Idan ka nemi kanumfari, sai ka niƙa shi ya yi gari, sai ka nemi madaranka ko yoghurt ko nono, duka za a iya amfani da su. Sai a ɗebi cokali ɗaya ƙarami, ƙaramin cokali na garin kanumfari, sai a samu madara kamar kofi ɗaya ko kuma Peak ɗin guda ɗaya ce, sai a juye a kaɗa kanumfarin nan a ciki, a gauraya shi, a gauraya shi sosai ya gauraya. Idan da dama ana iya sa zuma, idan kuma babu dama za a iya bar shi haka ba sai an sa zuma ba. Namiji zai sha wannan da safe kafin ya ci komai, mace za ta iya shan wannan da safe kafin ta ci komai, ko kuma da yamma haka, duka za a iya haɗa wannan. Idan namiji ya yi amfani da shi, zai ƙara mar kuzari, ma'ana gaban shi zai ƙara ƙarfi, sannan kuma zai daɗe yana kwanciya da mace ba tare da ya kawo da wuri ba. Idan kuma mace ce, na manta, sannan yana ƙara yawan sperm ɗin namiji, sannan kuma yana ƙara inganta shi ya zama mai kyau. Mace kuma idan ta yi amfani da shi, zai ƙara mata ƙarfin sha'awa, zai ƙara mata ni'ima, ba zai zamana tana bushewa ba lokacin da namiji yake kusantar ta. To insha Allah in dai ana amfani da wannan haɗi, za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Shi ya sa muka kawo shi, ga shi nan ku gani. Sai kuma a je a yi amfani da shi, wanda insha Allah in dai an yi amfani da shi za a samu waraka. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku.
Assalamu alaikum. Ina kwana, ina gajiya, ya gida, ya aiki kuma? Masha Allah. Daman ke daman magana zan ma magani, alhamdulillah ya yi abin da ake so. Wallahi sosai. Yanzu sai da ya mata wanki haka za ka gani wani ɗan datti datti haka kamar kitse na zubowa daga mararta. Sannan farin ruwa kuma daman baya zuba, to sai da ƙarshe sai daga baya ya fara zuba kuma, to yanzu ya ɗauke baki ɗaya. Wallahi sosai magani ya yi, Allah saka da alkhairi sosai, mun gode. Sai kuma ka ƙara jin mu.